أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen talikai, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 17 ga watan Ramadana, watan tara na shekarar Musulunci. Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan uku, watan March, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a cikin wannan masallaci mai albarka na hedikwata ta FOMWAN, ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi da take a nan Utako a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Jiya mun fara karatu a farkon suratu Yasin, mun ji abin da wannan sura wadda makiya ce a ta ƙunsa, kamar dai al'adar sauran surori na Makka. Tana ba da ƙarfi game da abin da ya shafi tauhidi da aƙida da kaɗaita Allah da kuma tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ko ita ma wannan akan wannan ta ɗora, za mu ga hadda ƙisar da wannan sura ta kawo duka domin a tabbatar ma su Ƙuraishawa da wanda suke bayansu na tabbaci akan manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. To, jiya mun tsaya aya ta 12, yau kuma za mu tashi aya ta 13 da ikon Allah. Da yau gashi alaramma ɗinmu ya yi tafiya, sorry, ya samu uzuri, ba mu sani ba ƙila ko muna karatu ya samu shigowa, kuma dai bai samu shigowa ba, kana insha Allah za mu ci gaba da karatun, fatar Allah ya sa mu dace. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa: wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun. Wannan sura ko wannan ayoyin, aya ta 13 a suratu Yasin, farkon kissa ɗin da muka ambata jiya kenan ta wani gari ko wani ƙauye da ake cewa Intaqiya, wanda Alƙur'ani ya hikayanto muna a wannan sura da abin da ya kaya ga shi ko kuma manzannin da aka aika ma wannan alƙarya. Sun gasgata su, me ya faru bayan ba su gasgata su ba? Za mu gani a cikin wannan ayoyin da suke tafe insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce: wadrib lahum mathalan ashabal qarya. Ka buga ma masu karatu ko masu saurare, ya Rasulullah, misali na ma'abuta alƙarya, ita ce Antakiya kamar da muka ce. Iz ja'a al mursalun, lokacin da manzanni suka zo musu. Kun ga ashe wa'annan ba ma manzo ɗaya aka aika musu ba, manzanni.
Malamai suka ce manzanni uku aka aika musu. An aika musu na ɗaya sunan shi Sadiq, na biyu Masduq, na uku Sham'un. Da aka aika musu wannan manzo, sai ya hore su, ya hore waɗancan mushrikai masu bautar gunki na a kira su zuwa ga Allah. Na farko manzanni biyu aka aika musu. Da aka aika musu manzanni biyu, shine Allah ya ce ka buga musu misalin wacce alƙarya, iz ja'a al mursalun, lokacin da manzanni suka zo musu, me ya faru? Iz arsalna ilaihi musnain, lokacin da Allah aika musu manzo biyu, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata su, kamar al'adar mushrikai da fanɗararrun mutane. Allah ce fa'azzazna bi salisin, sai muka ƙara musu da na uku, shine Sham'un. Faƙalu, sai suka ce, inna ilaikum mursalun, mu fa manzannin Allah muke zuwa gare ku. Kamar da kowane manzo idan ya zo zai gaya ma mutanen shi da aka izo shi zuwa gare su cewa ga saƙon da Allah ya ba mu zuwa gare ku. To su ma wa'annan sai suka gaya musu cewa manzannin Allah muke zuwa gare ku. Me suka ce? Qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takzibun. Al'ada kenan kamar da mutane suka saba ƙaryata manzanni, na cewa maƙaryata ne, na cewa mawaƙa ne, na cewa kaza, na cewa kaza. Me ya faru? Qalu, su waɗannan mutanen Antakiya, mutanen wannan alƙarya, sai suka ce ma antum illa basharun misluna, wallahi ku ba kowa ba ne, mutane kuke kaman mu, mutane ne ku kaman mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay, Allah sarki mai rahama bai saukar da komai ba, ba wasu manzanni da aiko, ƙarya ce. In antum illa takdhibun, ku ba kowa ba ne sai maƙaryata, ƙarya ce kuke yi zaharahinta, fili da fili ƙarya ce kuke. Domin ji abin da suka je ma manzanni, manzannin da sun zo musu biyu aka fara aika musu, sai Allah ya cikata musu daga uku. Kai, wa'annan 'yan gata ne, har manzo uku a lokaci ɗaya, amma duk suka ƙaryata su. Mi manzannin suka gaya musu? Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Qalu, sai suka ce Ubangijinmu haƙiƙani ya san cewa mu manzanni muke zuwa gare ku, ba ƙarya muke muku ba. In ma dai kun ƙaryata mu, to shi Allah da aiko mu, Allah masanin gaibi, Allah Ubangijinmu Ubangijinku, ya san gaskiya haƙiƙani shi ya aiko mu zuwa gare ku. Kuma ku sani wa ma alaina illa albalagul mubin. Wallahi ba abin da ya azo akan mu, aikin mu da Allah ya ba mu shine mu isan muku manzanci, saƙo bayyananne, mu yi muku fatta-fatta, filla-filla, dalla-dalla, domin ku fahimci saƙon. Mu muradin muku fahimci saƙon. In kuka fahimci saƙon, alhamdulillahi, buƙatan mu da Allah ya zo mu mission ɗin mu mun ƙare. Yadda ku ko rashin yadda ba aikin mu ba ne. Inna Allah yahdi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so. Don haka kamar da Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba kai kawai manzo ne. Innaka la tahdi man ahbabta, baka shirya wanda ka so ya Rasulullah, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda ya so. To kun ji saƙon da suka gaya musu, wa ma alaina illa albalagul mubin, ba abin da ya azu akan mu sai isarwa bayyananna. Kun je da ake ta tattaunawa, ake ta takin saƙa tsakanin annabawa da wanda aka izo su, su faɗa musu, su kuma su gaya musu maganar gaskiya. Ku duba irin maganganun da suke gasa musu, magana ta baƙan magana. Ku duba dai tun farko abin da suka gaya musu. Ce musu suka yi ma antum illa basharun misluna, ba ku fi mu komi ba, mutane kuke jini da tsoka. A To shin da suka ce su mutane ne kamar su, son suka aiko musu mala'iku ko son suka aiko musu aljannu? Ai Allah ya gaya mana da an inda ba aiko ɗan adam ba, da ba za ku iya karɓa gare shi ba. Ina idanunku za suke da ƙarfin ganin mala'ika ko aljannu? Ai rahama ce ta Allah ya aiko mutane irin ku, jini da tsoka, waɗanda za ku iya zama tare da su, ku koya tare da su. Idan suka yi sallah, mutane ne ka irin ku. Annabi idan ya yi sallah, ya yi ƙiyamun laili, ba ku ce a wannan aljani ne ko wannan mala'ika ne, ba mamaki, a irin ku ne. Suka ce wa mali hadha rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wani irin manzo ne yana cin abinci, yana cin kasuwa, yana zuwa kasuwa ya ci kasuwa. Ai da in ma haka ne za a aiko annabi mutum, da an aiko wani mala'iki tare da shi wanda duk abin da ya faɗa ya ce gaskiya ne. Kun ji hujja ko? Su za su gaya ma Allah yadda zai yi? To don haka su ma na suka ce ai kai mutum ne kamar mu, mun san ku. Kuma ƙare da ƙarau Allah bai aiko komai ba, ba wani manzo da Allah aiko, ku maƙareta ne. Kun ji abu uku ko? To kun ji yadda suke gaya ma malam manzanni, amma manzannin nan duk da haka suka yi haƙuri, suna gaya musu magana mai taushi mai laushi, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma abin nan Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun na cewa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mashi magana mai laushi mai taushi, ko cewa zai tuntuni ya ji tsoron Allah. To duk da haka fa da suna gaya musu wannan maganganu, baƙaƙen maganganu suke gaya musu. Ga ma wata suka ce musu qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Suka ce kai wallahi mu mun ma shu'unci gare ku. Zuwan ku musiba ta same mu, kasuwancin mu ya ja baya. Kun ga shu'unci ko? Shu'umci ba ɗabi'a ce ta mumini ba. La tsaira, babu wani shu'umci. Ba a son mutum ya zama komai aka yi sai ya haɗa shi da wani. Ko mutum ya yi aure, ƙila a yi ƙaddaro da a arzikin shi ya ƙare sai a ce wance ce da ya aura. Ko wani abu a ranar da aka haifi wane wane ya mutu sai a ce wannan yaron bai da arziki. A babu shu'umci. Wannan ɗabi'a ce, shu'umci ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Ba a son mutum ya alaƙanta komai ga cewa wane ko wane, Allah shi ke yi, Allah shi ke hanawa. Ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Kada mutum ya zama kamar irin waɗannan masu sihiri waɗanda ba su yarda da Allah ba. Duk mutum zai fita da safe sai ya tambayi boka mai bugun ƙasa a duba mashi akwai sa'a ko babu. In ya ce mashi babu sa'a, haka nan fa zai zauna gida fa, ba zai je kasuwa ba in ɗan kasuwa ne. In ma'aikaci gwamnati ne ba zai je ba. To a gama yi mashi duba, a gama in duk abin da Allah ya so ya same shi, wallahi ba zai kauce shi ba sai ya same shi. Duk abin da Allah bai nuhi ya same shi ba, wallahi ba zai same shi ba. Wannan da hadisi ingantacce, hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisul qudusi na magana ta Allah cewa da mutanen duk duniyar nan sun taru domin su amfana sheka da wani abu wanda Allah bai niyyar shi amfanar da shi kai da shi ba, wallahi ba mu iya amfanar da kai da wani abu. Sai abin da Allah ya rubuto maka. Da mutanen duniya kuma sun so su cutar da kai, gaba ɗan duniyar mutane a cutar da kai, in Allah bai nufi ka cutu ba, wallahi ba wanda ya sai cutar da kai. Kaga ana son mutum ya zama mai tauhidi. To sun ce sun yi shu'umi da su, a don haka saboda sun kira su zuwa ga imani, sun kira su na cewa su babbauta gumaka da abubuwan na sassaƙawa. Don haka a wannan shu'umci ne, suna mamaki.
Kai ma suka ce la in lam tantahu, in buku bar kiran mu ga wannan da'awa ba ta cewa mu babbauta gumakan mu, mu bauta ma Allah shi kadai, lanarjumannakum, wallahi za mu taru duk gari a tara duwatsu da yare da manya a jejjefe ku, a kashe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗi daga wajen mu ta same ku, ba ma jifa ba, mu tsire ku, duk wani nau'i na azaba da muka sani mu halaka ku, duk wani nau'i na azaba da muka sani mu yi muku. To kun ji abin da suka gaya ma manzanni, ba su yi imani da su ba, kuma a shirye suke. Ni manzannin nan suka ce musu, qalu ta'irukum ma'akum la in a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Suka ce shu'uncin can gare ku, shu'uncin ku can gare ku, ku kuka ji, ku kuka faɗi wannan, ku kuka gani. Kaga yana da kyau idan ma mutum ya zo yana ce maka kaza, ai an duba an ga tauraruwarka bata taso ba, ko wani bai da sa'a, ka ce wannan can gare ka, kai baka yadda ba. Kada wai wani ya zo ya ce ya yi bugun ƙasa ko ya duba kaza ko ya maka istihara. Kun san akwai abin da mutane suke ta magana wai bari a yi istihara. Wace istihara? Istihara wadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ita ce wadda aka karantar da Sayyidina Jabir, wadda Sayyidina Jabir ya rawaito hadisi cewa Annabi yana karantar da mu sallallahu alaihi wasallam istihara kamar da yake karantar da mu sura a cikin Alƙur'ani. Shine idan mutum yana da niyyar yin wani abu ko na ya nemi Allah zaɓi, to kun ji istihara. Amma duk wata istihara wai wani ya ce ma za a yi maka istihara, ba istihara ce ta sunna ba, so kulle ne wannan. Kuma mahi yawa masu harkar a ganin abin ga bugun ƙasa suna amfani da wannan istihara, sai su ce za a yi mashi istihara, bugun ƙasa ne suke. Ku bai yadda duk da wani istihara da ake cewa wai za a yi, ba wata istihara guda ce, kuma ba wani ke yi mabaka, kai za ka yi da kanka. Ka tashi ka yi arwalla, ka yi raka'a biyu na nafila wanda ba na farilla ba, ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, har zuwa ƙarshen abin nan. Innaka ta'lamu wa la a'lamu annaka anta allamul ghuyub. Allahumma innaka in ta'lamu anta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'adi wa aqibatu amri faqad li, wa in kunta ta'lamu annahu sharrun li fi ma'adi, har zuwa abin nan. Ka ce kuma shine abin bauta. Ka sassaka abu ka ce abin bauta ne. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Wa'annan shi wannan Habibun Najjar ya ƙara tabbata ma wa'annan annabawan guda uku, Sadiq da Masduq da Saduq da Shamun, cewa na yi imani da Ubangijinku, ku saurara ku ji, ni ban tare da mutanena. Ƙila aka ce mai udkhulil janna, ka shiga aljanna yanzu, gashi nan a duniya ka samu iko na Allah, ka samu ka warke, sannan a gobe kiyama ka shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun, da dai mutane na a ce sun san wannan ni'ima. Bima ghafara li rabbi, da gafarar da Allah ya yi man, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni a cikin masu girma, masu daraja. Da can ba kowa ba ne, kowa ma yana Allah wadai da shi, ba mai girmama shi, wasu ma ba su son su yi kusa da shi saboda yana ciwon kuturta. To yanzu Allah ya girmama shi, ya sa fata shi ta yi kyau, ya warke, sannan kuma ƙare da ƙarau ga babban sakamako shine na shiga aljanna. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'di. To bayan ya mutu sun halaka shi, sun halaka wa'yancan, Allah ya ce abin da muka saukar akan mutanen shi min ba'dihi, bayan shi, min jundin, na rundunoni na Allah. Kaga rundunoni na Allah ba wai kawai rundunoni na mutane ba. Ai wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san yawan rundunonin Ubangijinka sai shi. To minas sama'i, daga sama, wa ma kunna munzilin, da abin da muka saukan musu mina ne. Allah yana wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu.
Allah yana da hanyoyi da runduna ta yadda yake halaka mutane. Wasu Allah ya halaka su ta ruwa, wasu ta tsawa, wasu ta kife su, a tsaga ƙasarsu a kife su, faj'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Irin mutanen Annabi Lut. Wasu a jarabce su da rashin lafiya, ƙazuwa, ƙuraje, kamar irin mutanen Annabi Musa, an ka jarabce su da wannan, aka jarabce su da jini, duk inda suka duba ‘yan ruwa za su ɗauko su sha jini ne. Suka roƙi annabi ya la in kashafta annal azaba, la in kashafta anna rijza, duka shine in ka roƙi Allah ya kuranye mana wannan azaba, la nu'minanna bika, za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu aiko, za mu ba bani Isra'ila dama mu ce su bi ka. Amma da aka kuranye musu, sun yi imani da Allah? Ba su yi ba. To don haka rundunonin Allah suna da yawa. Wasu mala'iku ne za a aiko, kai ka Allah shi ya sani da ke halaka mutane. Yanzu ka duba Lamarudu, da mi Allah halaka shi? Da sauro fa. Yana girman kai, Allah ya sa sauro ya shiga cikin ƙwaƙwalwa ta yi ta yawo, kuma Allah ya sa bai mutu ba. Je yi ta ba abin har aka zo ana ta in sauron ne kawai yi mashi azaba yana yawo cikin kanshi, sai an zo an kama buga kan sarki. Kun ga aka walakanci, an walakanta. To nan Allah ya ce muka sauko da rundunoninmu daga sama da abin da muka kasance muna sauka suwa. Allah ce in kanat illa sayhatan wahida, ta kasance komi ba sai tsawa guda. Mala'ika yana daka musu tsawa kawai sai suka ragargaje suka mutu gaba ɗai, kamar yadda aka mutanen abin nan Adawa da Samudawa. Tsawa, kai ka san tsawa ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu ka duba fa, magana ce fa ta mala'iku fa ake gaya ma ruwa su binan su binan, ruwa ya bina ya bina, ana ruwan sama, wannan abin nan da kake ji ana cewa tsawa, jama'a. Amma ka duba idan wannan ta faɗo ma bishiya gaba ɗaya za ta ƙone ta ragargaje, in gida ta faɗo mai lalace, in wani wuri ne ya ƙone. Magana ta mala'iku fa. To wannan magana ce fa ake yi fa ta ba su umarni. To ina ga tsawa, ana daka musu tsawa su illa sai hatan wahida, ake tsawa guda suka faɗi suka mutu. Fa idahum khamidun, sai ga su gaba ɗansu sun riɓe sun faɗi sun mutu. Ya hasaratan alal ibad, kai co hasara da nadama ga bayi waɗanda ba su bi Allah ba har azaba ta zo musu. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kai co ba wani annabi da ke zo musu face sun zo suna izgili ma wannan annabi. Mu duba duk wasu mutanen da aka aiko ma annabi, sai su yi mashi izgili, su ce mai mawaƙi, su ce mai boka, su ce mai mai sihiri, su ce mai maƙaryaci. Irin Annabi Shu'aibu, hatta ce aka kai Shu'aibu wai dan kai kana ganin irin kai mutum ne ƙwarai kake, waton kai ustaz ne, kamar irin yadda ake amfani da wannan modern terms, ustaz, sannu ustaz. Waton mu yanzu tauye ma'auni da muke ma kana ganin bai kamata ba, yanzu mu da dukiyarmu a ce ba za mu yi yadda muke so ba. Waton kai za ka zo ka ce muna kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, kuma mu da dukiyarmu mu mun ka samu dukiyarmu. Ai lalle lalle Shu'aibu, wallahi ka sani Shu'aibu, ba dan kana ɗan dangi ba, kada faɗa na ƙabilanci ya tashi, wallahi da mun jefe ka. Annabi Shu'aibu fa. Annabi Lutu da suka zo suna son su yi luwaɗi da wal iyazu billah da mala'iku, da an ka aizo mala'iku su halaka su, ya ce musu kayan shiga no su waye, ya ce musu do Allah ku je ku aure mata, wannan abin da kuke abin nan ga maza ya munana, wannan alfashar ta munana. Mi suka gaya ma annabi Lutu? Suka ce ka san abin da muke buƙata, ba mata muke so ba.
Ka san shi mutum in fasikanci ya huda shi, to komai yana iya faɗi. Fasikancin ma zai zo ya ga ba komai ba ne. Dan shi ne aka ce wallahi idan ka ji ma kana aikin sabo, ka ji ran kana ɓaci, to ka tabbatar da kana da sauran imani. Amma duk lokacin da mutum yana aikata sabo ko oho is normal, to imanin shi gaba ɗaya an cire shi. Mai imani, duk hadisi ya tabbata cewa mai imani shine wanda idan kyakkyawan aikin shi ya faranta mashi, sannan mummunan aikin shi ya bakanta mashi rai, to kana da imani. Amma wannan alfasha ta luwaɗi, ta zina, ta caca, ta mi, kaga mutum bai jin tsoro Allah, bai jin tsoro, to lalle wannan babu bai da imani. Imani haka yake, kamar kaya, kamar wando. In mutum ya aikata zina ko sata, sai an cire mashi, bai lokacin da yake abin nan bai da cikakken imani. To Allah ya tsare mu. To jama'a, kun ji ƙarshen wannan kissa ta Antakiya, yadda kuma Allah ya halaka su da suka ƙaryata manzanni. Shi kuma wannan Habibun Najjar, yadda Allah ya tsiratar da shi daga bala'i, da kuma Allah ya mashi alƙawarin aljanna. Yau ba za mu daɗe ba sosai, gashi ma mu bai zo ba, za mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe shi cikin zukata, ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wannan tana ba ta yi?